Assalamu alaikum warahmatullah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da sake haɗuwa a YouTube channel ɗinmu. A bidiyon mu na yau za mu yi magana ne akan primary memory in a computer. Menene primary memory a cikin computer? Primary memory is the component of the computer that holds data, programs, and instructions that are currently in use. Primary memory shine wannan sashe na computer wanda yake riƙe da data da programs da kuma instructions wanda computer ke amfani da su a wani lokaci. Primary memory is located on the motherboard. Primary memory yana a kan motherboard ne na computer kenan, a cikin computer. Primary memory in a computer. Computer memory is of two basic types. Computer memory ya kasu ne zuwa kashi biyu. Muna da primary memory wanda a ƙarƙashin muna da RAM da ROM, wanda a kan shi ne, a kansu ne za mu yi magana a wannan video. Sai kuma muna da secondary memory, wanda a ƙarƙashin secondary memory muna da hard drive, CD da sauransu. So daga farko, menene RAM? RAM ko random access memory is the hardware in a computing device where the operating system, application programs, and data in current use are kept so they can be quickly reached by the device processor. So random access memory shine wannan hardware ɗin a cikin computer where the operating system, wanda a cikin shi ne operating system, application programs da kuma data, wanda su ne bayanai kenan, a wanda ake amfani da su, ake adana a cikinsu. So RAM yana storing operating system ne da application programs da kuma data wa'inda ake amfani da su a wani lokaci. So sabida menene? Device processor ya samu reaching ɗinsu, ya samu amfani da su a lokaci da wuri, da wuri-wuri kenan, a ƙanƙanin lokaci nake so na ce. So random access memory is the main memory in a computer. Shine main memory a cikin computer. It is much faster to read from and write to than other kinds of storage. Shi ya fi sauran kinds of storage ɗin, ya fi su sauri. Shine abin da kawai ake cewa taƙaice, such as a hard drive, hard disk drive. Ya fi hard disk drive, ya fi shi sauri, ya fi kuma solid state drive sauri, kuma ya fi optical drive, ya fi shi sauri. RAM is volatile memory. Random access memory is volatile memory kenan, yana iya canzawa, is not permanent kenan. Abun da aka yi storing a cikin shi ba na dindindin ba ne. Ƙarin bayani: it means that the information temporarily stored in the module is erased when you restart or shut down your computer. Kenan any information, kowane irin ma'aluma ko bayani wanda ka yi ka adana a cikin RAM ɗin, wanda a yayin da computer yake amfani da, yake running wasu applications ko wasu abubuwa da ka buɗe, so duk yanda aka yi kwamfutan ka ya ɗauke, ya yi losing energy flow, electricity flow, ko kai shutting ɗin shi down or anything, ya dai mutu dai, so data ɗin da ke cikin RAM ɗin nan zai erasing, zai goge, zai wiping out because the information is stored electrically on transistors. Saboda menene? Wa'annan bayanan, wa'annan information suna adane ne electrically on transistors, or kan wani abu da ake kira transistors. When there is no electric current, idan babu electric current, idan babu wuta, the data disappears. So wannan data ɗin zai ɓace, zai disappear.
Wannan shine hoton abin da muke magana a kai, wanda shine random access memory or RAM. Sannan menene RAM? What is ROM? What is ROM? Read only memory or ROM is a type of computer storage containing non-volatile permanent data. Shi ROM is a type of computer storage, wani nau'i ne na memory a cikin computer containing non-volatile permanent data, wanda a cikinsa yana kunsa da wasu bayanai waɗanda suna nan ne a cikinsa dindindin, ba za su iya canzawa ba ko computer ya losing electricity flow. ROM contains the programming that allows the computer to start up or regenerate each time it is turned on. ROM yana kunsa da programming, wasu umarni-umarni da aka riga aka yi adana a cikinsa, that allows computer to start up, wanda yake shine yake sa computer ya kawo kuma ya yi regenerating each time, kuma a kowane lokaci da ka kunna computer ɗinka za ka ga ya kawo. So a takaice, idan ka kunna computer ɗinka yanzu, idan a ce babu hard disk a ciki, so za ka ga ya kawo ma logo na kamfanin computer ɗinka, let's say HP, Acer, Compaq da sauransu. So ka taɓa tsayawa ka yi tunani, wannan hoton da nake gani a daga ina ya fito bayan babu hard disk a cikin kwamfuta na? Sannan kuma idan babu hard disk a cikin kwamfuta ɗinka, za ka iya danna wasu kamar F1, F2 ko wani function key wanda zai kawo ma wasu bayanai da za ka iya canza BIOS settings da sauransu a cikin kwamfuta ɗinka. So za ka yi tunanin ina wa'innan, ina ne, daga ina wa'innan bayanan, wa'innan abubuwan daga ina suka fito? So wa'innan abubuwan suna adane ne a cikin read only memory na computer. So wannan shine a takaice. And ga samfarin, ga hoton abin da muke magana akai, wannan shine read only memory ROM ɗinmu, wanda shi yana nan ne a kafe a cikin motherboard, ba za ka iya cire shi ba. So shi kuma RAM na computer za ka iya canza shi, za ka iya buɗe computer ɗinka ka canza shi, ka ƙara, ka rage. So bayan wannan kuma shi yana nan yana tahowa ne da motherboard na computer. So wannan shine. A nan za mu tsaya bidiyon mu na yau. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyon mu na gaba inda za mu yi magana akan secondary storage na computer. Assalamu alaikum.